Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da farko don Allah zan so ka ɗan bani sakan 30 ka kalli wannan bidiyon. Don Allah, kafin ka tsaya ka ji abin da zan faɗa. Sannan don girman Allah ina roƙonka ka taimaka ka tama ni da sharing. Ka tsaya na sakan 30 ka kalli bidiyon, gashi a nan.
Бедные люди Нигерии подают свою просьбу президенту России, но при этом, похоже, в Нигерии распространяется мнение, что Владимир Путин им помог. Но это президент Нигерии Бола Ахмад Тинубу. Он выступит завтра утром. Пусть Бог восстановит страну.
Yawwa, to, kamar yadda kuka ji, nan gurin suna magana ne akan halin da Najeriya take ciki da kuma yanayin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake gallazawa 'yan Najeriya. To, shawarar da zan bamu a nan, mu tsaya, kun ga ɗaga tutocin ƙasashen wajen nan, na rantse da Allah shi ne zai taimake mu. Domin wannan dabban tsohon, wannan jakin tsohon Tinubun nan, na rantse muku da Allah ba zai saurare mu ba. Duk zanga-zangar da za mu yi, a fahimtar da ni ne fa, duk zanga-zangar da za mu yi, wallahi ko za mu gama kashe kanmu ne gaba ɗaya, tsohon nan ba zai saurare mu ba. Amma idan muka ci gaba da kiran ƙasashen waje su zo su kawo mana ɗauki akan al'amarin halin da muke ciki, wataƙila ya iya ya canja, ko kuma za su iya zuwa su tumɓuke shi gaba ɗaya akan kujerar tashi. Gaba ɗaya, kun san lokacin da aka yi ma Gaddafi, idan baka da tarihin mulkin Gaddafi, ka je ka tambaya ka ji. Ƙasashen duniya za su iya zuwa su a neme shi gaba ɗaya a rasa. Don haka mu ci gaba da ɗaga tutar Russia da ta China da sauransu, duk wasu tutoci ƙasashen waje da muka san za su iya taimakon mu ko kuma su faɗa a ji. Mu ci gaba da ɗagan su muna gaya, sannan kuma mu dinga addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.